بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره لازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأس سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب مكتوم وحتم المحمدي شيخنا أحمد بن أحمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق حاتم الحاتمين أبو إسحاق الحاج إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. ورضي الله تعالى عن كل من تعلق بأزيال أهل الله من يوم خلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ائتر لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau Allah ya yi mun dawo wajen karatu na Jawahirul Ma'ani. Muna neman Allah Maɗaukakin Sarki da ya taimake mu albarka manzala. Mun gode wa Allah da addu'o'i da suka riske mu. Mun gode wa Allah wa masoya al'ahbabu ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi hidmatil mubarakati at-tayyiba da Allah ya yi mana, kuma mun samu ci gaba. Shi yasa za mu fara karatun ko da dai ba za mu yi da yawa ba, insha Allah za mu fara yi saboda nuna damuwar 'yan uwa akan Jawahirul Ma'ani. In Allah da za mu yi abin da za mu iya, Allah ya ɗauke mana, Allah ya sare mana, Allah ya fata mana. Mun tsaya ne a karatu mun 161. An tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu akan menene haƙiƙatul arifi. Haƙiƙatul arifi, wane ne arifi na haƙiƙa? Fajaba Shehu Tijjani radiyallahu anhu bi qawli, Shehu Tijjani amsa: ilam anna al-arifa, shi arifi, yakunu kamil liqazati warda, tangaran idan sake kamil liqazati. Ma'ana in aka ce mutum kamil liqazati, yana sane da abubuwa guda biyu. Abubuwan nan ya gane duk abin da zai yi, zai yi shi a cikin martaban da ya dace.
Babu kokonto cikin tsarinsa da Rabbul Izzati. Kamil liƙaziti kenan. Warda kuma yana yaddi ya yarda da Allah cikin dukkan lamarinsa. Kaga Ubangijin Madaukakin Sarki yana ishara ga matakai wa ma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. Kaga radiyatan, radiyatan, ridan, ya kamil ya qazati wa rida. Li amrayni, dole ya zama ko an cikin al'amarai guda biyu, labudda minhuma, zai samu wannan cikakken sanin. Al'amrul awwali, lamari na farko, ma yafatu bihi fi maqami, abin da Allah zai buɗa masa cikin maƙamin shi na sanin Allah. Duk mutumin da ya san Allah, inda ya san Allah, to akwai mabuɗin da ake buɗe masa na sanin Allah, wanda za ka iya mu'amala da Ubangiji a wannan kujeran, saboda kar ka samu rashin fahimta, a ka fahimci me Allah ɗin. Min alfutuhati, ya zai samu abubuwan da ke fatahi daban-daban, daban-daban, zai dinga gane abubuwa. Wal fuyudu, zai gane kwaranyi wanda Allah zai turo masa. Wata jalliyati, zai gane tajalli. Wa ajaibal haƙaƙi, zai ga abubuwa na mamaki, ajaib. Kana ganin abu wani guri ne amma ga abin da ake nufi da kai, wani guri ne amma ga abin da ake nufi da kai. Misali, ala ajaib na haƙaƙi, sai ga kamar bawan Allah ne da ziyarce mu, sai ka kai a iya tunanin kai ka ce, me yasa Allah bai tada shi yana tafi irin kowa ba? Manufan Allah, in an tada shi zai yi zalunci. Sai Allah ya hana shi tafiyan saboda Allah ya tseratar da shi. To da ya tashi kar ya tsira, da ya ja da ƙafa ya tsira, wane fi? Gara ja da ƙafa ya tsira. Haka ne. Za ga wani Allah ya halicce shi, zirinsa talauci ne da shi da 'ya'yansa, amma ana nufin a musu rahama ne. In an ba su kuɗi, duk wanda aka ba shi kuɗi ko da wasa, za su fandare, za su zama kafirai. To da a tseratar da su a lahira su tsira, da ba su kuɗi a duniya su lalace. Shine haƙa'iƙul ajaibul haƙa'iƙi. Sai ka ga ashe wannan abun rahama ne, rahama ne aka yi wa mutum, amma shi bai san rahama ba ne. Min ajaibul haƙa'iƙi wal asrar, da sirrori, allati la yadiqul aqlu ihadatu idraki laha, wanda hankali ba ya kewayawa cikin sirrinsa. Fadalan an talaffuzi biha, ka faɗa ma ba zai yi ba, saboda yawansu wa abubuwa na abun alajabi wanda za ka gani da sirrori na Ubangiji wanda za ka gani, amma ba halin ka yi magana, ba halin ka yi magana, saboda yawansa ya wuce hankali, ba za ka yi magana ba.
Fayarif ma yalzamu, zai gane abin da ya lizince shi, fi kulli fasalin, a kowane fasali, wa fi kulli amrin, a kowane al'amari, min zalika, daga wannan irin asarar wal ajaib wal futuhat wal fuyud wat tajalliyat ala hiddatiya, da ta zo ne gwargwadon level ɗin ta wuce ya wuce. Min alwazaifi, wani aiki kake ko wani aiki aka saka, wal adabi, wani irin ladabi kake bayarwa a hadarin Ubangijinka, nan sun koyar da kai kasancewa ba kana ganin cancanta ba ne, a'a, zaɓi ne na inaya na Ubangiji da ya maka. Wani muƙabalati, da muƙabala alati ya muktadal ubudiyya, wannan muƙabalan aikin shine hukuncin ubudiyatu na ibada. Na dai kenan. Wala sani, lamari na biyu, bancin wancan kamil leƙazitewar daɗin, to shi kuma ta ƙazuhu wa rasaduhu, tsayawansa da tabbatansa, lima ya taƙallau bil wujudu, da abin da zuciya take jujjuya da shi, min ala ɗawari, ɗauran ila ɗaurin, ɗauran ila ɗaurin, bi mana min huna ila huna, min huna ila huna. Mutum kowane irin mutum ne, kujeransa daban-daban ne, kai kaɗai ne, amma kana canjin tajalliyat, domin an barka mataki uku, mataki uku Ubangiji yana ma hukunci da rabu ne kana yaro. Mataki na biyu, idan ka kadara, Allah yana maka tajalli da maliku ne. Mataki na uku, Allah yana maka tajalli da ilahu ne. Kowane mataki akwai yanayin Ubangiji ke ma'amala da kai. In ka zo zai canza maka suna, ya canza maka tajalli, ya koma wannan tajalli, ya canza maka wani tajalli, ya koma wani tajalli. Min khairin, alhairi ne, aw sharrin, ko sharri ne, a goyar zalika, ko wani wannan ne. Falyalam fi kulli fasalin, mutum ya sani a kowane fasali, min zalika, daga wannan, wa fi kulli amrin, da a kowane al'amari, ayi tajallin lil haƙi, kowane irin tajalli ne ya fito daga Ubangiji, huwal bariz fi, shine wanda ya bayyana cikinsa. Wa min ai hadaratin, kowane irin hadara ka gane, kana zalika ɗaur, wannan ɗaurin da ya fito wanne ne, wali ma za wujida, dan me ka samu, wa ma za yuradu minhu, me ake nufi da shi. Duk ɗabi'un na kaf gaba kiɗa, in mutum yana da rabo yana ganewa wajen Annabi Muhammad ake neman fahimta. Wa ila rabbika muntaha, Annabi Muhammadu ya sadaka da zatin Allah. Duk abubuwan da ake faɗan nan kaf gaba ɗaya, wallahi yarju ila rasulullahi. In mutum bai fahimci haka ba, to ya wahala, ya wahala, akwai sauransa. Amma in ka fahimci abin da ake nufi kinan min zati rasulullahi ila zati rasulullahi, to shi kenan ka samu min ilahi kenan. Eh, domin ka gane babu wani matsayi da za ka yi mutum cikin kowane irin hadara sai ka ga Allah ya sanar, ya yi shela, babu wani abin da zai ta wajen, babu wani abin da zai zo ba ta wajen annabi ba ya zama ya shiga cikin fada, baya yiwa Annabi Muhammadu.
Fayuda li kulli shay'in min zalika, za ba kowane abu daga wannan lamari, wa kullu amrin, da kowane al'amari, ma yastahiqahu, abin da zai cancance shi, bi hukumi wakati, da hukunci irin na lokacin da yake ciki. Min alwazaifi, na da aiki, wal adabi, da ladabi, wal muqabalati, da muqabala, allati hiya al muqtadiyat al ubudiyya, wanda shine yake hukuntar da ya za ka yi kaza mu Abdullahi, hatta la yashuzu alai min zalika. In dai za ka zama abdu, ma da ma za ka zama abdu, ta awwal Abdullahi manzala ne. Manzala huwa awwalu Abdullahi, wa in kana lirrahmani waladun fa ana awwal abidina. Awwal Abdullahi manzala ne, farkon abidai manzala ne. Ba manzala ba na kiran shi a ce a fi zamanihi ba ne, ba yiwa ba a cewa manzala shi ne farkon mai bautan Allah fi zamani, ba zamanin Annabi Muhammadu. Mala'iku ma sun shiga cikin mihrabin manzala ne. Mala'iku sun shiga cikin mihrabin manzala ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam shi koya masu ibada. Na shikenan, magana tana tafiya ne, ba magana ba ce wanda yanzu a yi ta an jama'a yanke ta, ba haka ba ne. Allah ke fahimtar da mu manzala. Fi kulli miqdari tarfati ainin, a kowane miqdarin na ƙiftan ido, mina zamani, daga zamanin shehun, daga cikin zamani wani abu. Wa hadha al'amru, wannan al'amarin, hulan ma'abbaru anhu bil muraqabati, shine an ta'budallaha ka'annaka tarahu kenan. Yadda zai baka kamil liqazani wa rida, abin da ake son ka ya za ka yi wa Allah, kaga muraqaba ke so, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, wannan shine zai baka. Wa hadha al-amru huwa al-mu'abbaru anhu bil muraqabati, shi ake kiransa muraqab fi maqamil arifina, a maqami na arifai masana Allah. Allahumma ka samu a cikinsu. Wahiyar mashruɗatun, akwai shari'i bitta qadim wa shahadati, akwai mushahada wa kamalul marifati, da cikin marifa. Kaga al-marifatu, al-muraqaba, wal marifatu, wal mushahadatu, wannan su ne suke bayar da abubuwan da ake nufi gaba ke ɗaya. In aka bayar matakin abin guda uku ne. Arifi yana cika ne ya samu raƙaba, ya samu marifa, ya samu mushahada. In ya samu mushahada, ya tara abu guda uku, shine islamun, imanun, ihsanun. Shi ma ya tara abu guda tara. In aka ɗauki kowanne, akwai mararraba da ko'ina yake zuwa, shine rasadu. Rasadu maƙamul islam abu ne guda uku, maƙamul imanu abu ne guda uku, maƙamul ihsanu abu ne guda uku. Idan ka haɗa waina, ka samu abin da ake buƙata, ka samu marifa, ka samu kamil liƙaza ne. Saboda haka kana ma'amala da Ubangijinka ne ba kokonto. Shi kuma dama abin da ake so, ka yi mu'amala da Rabbul Izzati ba kokonto a tsakani. Haka ake so. In kai, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake mu.
Fala taqaw ma lan tanfa ma la taqa, ba za a ta afku ba cikin abin da bai kuwa. Al ma'rifatu ma'rifa wal mushahadatu da mushahada. Fa inna ruha, shi ruhi, inda mutalatal jamal qudsi, shi idan ruhi ya yi mutala na jamala na qudsiya, muktabaha zulu an al-qudsi, muktabaha abin da hukunta kansa azulu an lakawani, zai mance da kaunu gaba ɗaya, baya ganin kaunu illallah. Allahu Allah qul wa dhar wujuda wa maha in kunta murtadan lahi in haqqaqtahu adamun al tafsili wal jamali. Allah ka sanar da lima fi jamal qudsi, abin da ke cikin jamala na ƙudisiya min sha gilin anha, wannan shagalantar da ita gaban komi. Wahazi wannan muraƙaba ne liyakabir kumali, manyan kamilai masana min la'arifin daga arifai. Allah ka sanya mu cikinsu. Wahuwa wannan gurin kuwa shine bisa da khilafatul kubra, an saka bisadi ne na khilafa al-kubra. Khilafa kubra mutum yana iya zama na'ibin manzo Allah ne. In ka zama na'ibin manzo Allah, ka zama na'ibin Allah. Babu barin komai, ba wani abin da ka gane sai Allah. To ka fara tafiya a cikin tafiya, mana babu musulmi, babu fegan, babu kafiri, babu komi, yana nan a bisa ɗinka ne. Yadda za ka lura da shi haka za ka lura da wannan. Allah akwai wanda ya wari, wani Allah yake lura da wannan, ba ya lura da wannan. Allah akwai wanda ke ba abinci, akwai wanda yake hana su. Duk ko lokacin cin abinci da aka rubuta za ba shi komi, saboda wa ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha. Babu wata dabba man tadubbu ala ardi illa lillahi rizquha wa ala mustaqarraha wa mustawdiyaha kullun fi kitabin mubin. Wani abu bisa khilafatul kubra, in ka zo yadda za ka ji tausayin wanda ba musulmi ba, haka za ka ji tausayin wanda yake musulmi. A bisa ɗin wannan ba raba da kulluna abidullahi, dukkan mu bayin Allah, ba wanda ya yi abin da Allah baya so. Komi yanayin abu ne a cikin muktabal bisa hikimati. Ka zamo ba musulmi ba ne, haka Allah ya yi ka. Ka zamo musulmi ne, haka Allah ya yi ka. Saboda ba ka da wallahi ni na isa ne shi yasa na yi kaza, ƙarya ne. Ɗauko ka aka yi aka jona. Eh, da an fito da ka ɗan fir'auna ya za ka yi? Saboda haka ashe ba zaɓi mutum ba ne. Allah shine kullum muyassirun lima hulika lahu, shine ma'ana haka. Fasahibuwa sahibinta wallazi ya tata lahu an yakunu halifatan lillahi, shine wanda aka murabi sadatul khilafatul kubra, to mabucinsa zai zamo halifa ne lillahi ala halaki, halifan Allah ne halittarsa, halifan Allah halitta. A yanki mun yi wani karatu baya.
Mun yi bayani a ce yau muna zamanin shugaban ƙasa ba Buhari ba, shi ne wa Tinubu. Yau arziki, insha Allah ka zau. Yau ya ce ka mutu, insha Allah ka mutu. Yau in ya ce ba ya san ganin ka doron ƙasa na duniya nan ba ka mutu ba, a tashi da kai dole a raba ka, insha Allah za ka yi, ko kana da kuɗi ko ba ka da shi. Ashe khilafa ne, khilafa ne. Gwamnan garin nan in ya ce a nemo kuɗi inda kake baya san ganin ka filin gari, duk inda kake ko ka buya ba kai da ka ga wuyan ba, saboda kar tsautsayi shi ne wanted ko? Ko ba haka ba ne? Ni yin sa haka mana in ce ba na san ganin ka a faɗin garin nan, sai wani ya zo wajen kama ɗuɗɗura maka shar ka dame shi, ko ba? Amma ko ba ka san laifin da ya yi ba, in ya faɗa ma an shiga tashin hankali, sai a watsa ka. Hilafanci, hilafanci. Wannan hilafancin shine gwargwadon kowane iri. Kuntu mustakhlifina fil ardi, gwargwadonsa ne. In ka tafi, ka tafi, ka tafi, Allah yana baka amana a hannunka, amanan a hannunka zai baka, kai ta tsalle da juya a kansa. Listimalihi, menene cikin shi? Martabatul ubudiyya. Fa in ta hazil arif, idan wannan ya tabbata ga wannan arifi, ya tatala ta haƙuƙu billahi, da ya samu ta haƙuƙi na lafi kullum martabati, a kowane martaba. Wa mu'abbaru an bil qudubi, shine muke ce masa qudubi, ya zama halifatan lahi fi ardi. Wa qad la yakunu quduban, ana iya samun wanda ba qudubi ba ne, shi ma na zama halifa irin kujeransa. In ta ma qala na Sheikh Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Arifi auraure maka, za fito maka da waɗansu su maƙala radiyallahu anhu. Sai Shehu Tijani ce almutahaqqaqu bil haqqi, wanda yake tabbatarwa da gaskiya, wa man yarahu, da wanda yake ganin sa, fi kullin muta'ayinin, a kowane abin da yake ayyana wa bila ta'ayinin, ba tare da an faɗa ba. Wal mutahaqqaqu, da abin da ake tabbatarwa bil haqqi, da gaskiya. Wal khalqu yara, halitta suna gani, anna kullu zarratin fil wujudi laha wajhul, kowane zarra cikin kaun laha wajen, yana da fuska ilal itlaqi, wajen itlaqi, wajen yana da fuska ila taqaidi, zuwa ga taqaidi. In ta ma mullahu alaina radiyallahu anhu, abin da shaujiya ne fada kenan. Sai mu koma ka gane maratib na sanin Allah, yadda bayan Allah suka san Allah, yadda kowane ga irin aikinsa. Wasaltu, na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an mushahadati khaliqi, mushahada na halitta, ani halittun Allah, almala'ikatu, mala'iku, wal jinnu, da jinnu, wal insu, da insu. Kaga ya bayar da kashi uku ne, ya bayar da kashi uku ne. Kaga faja bar da launin bai kauli, Shehu Tijjani ya amsa da faɗinsa, ilam, ka sani, Anna awliya jinni, su waliyi na aljanu, waliyi na aljanu, dauranihim, dukkan yadda suke amfani, hawalal fili, su akan aiki ne, jinnu aiki ne, daurinsu akan aiki ne, wa sirrin fi'li, da sirrin aiki yayi, wa nurul fili, da hasken aiki. Su aikinsu gaba da aljanu suna tasarrufat ne, dauranihim hawalal fi'li, aiki, sirrin fi'li, sirrin aiki, nurul fi'li, hasken aiki. Wa ruhaniyuna, akwai bambanci tsakanin jinnu da rauhanai. Bayan jinnu da rauhanai, sai ni sai kwanan nan ma na fahimta akwai iska daban, mala'ika daban, rauhani daban, jinnu daban, iska daban. Shi iska ana haɗa shi da jinnu ne, amma bambanci shi iska baya shiga jikin mutum, sai dai shafi mutum, sai dai shafi mutum. Shi ne in ya shafi mutum zai cutar da shi, jinnu kenan. Rauhani shi kuma yadda yake, rauhani ku gyara bismillah ya salam, marhaba marhaba.
Assalamu alaikum.
Ba sallama lokacin karatu.
Ai ka amsa, na ji kana magana da wasu ma. Ni na ji daga can kafin ma in yi sallama.
Rauhani da jinnu da iska ɓangare ɗaya ne, amma taƙiƙinsu ana samun rauhani shi yana iya zama a na'ibi ne, hadimi ne na mala'iku, hadimi ne na mala'iku, rauhani kenan. Jinnu daurinsu su kuma ma'aikata ne, da jinnu da iska ƙabila ne, ƙabila ne, amma duk jinnu a cikin jinnu suke. Su kuma rauhanai suna iya zama musulmai, suna zama rauhanai. In suka zama musulmai suna iya zama rauhanai, amma rauhani shi ba sabo shi ba. Amma jinnu wanda ya musulunta yana iya yin sabo. Wani irin haka abun yake. Eh, amma ba za ka iya warewa hakan ba. Za ka kuma su daurin su rauhani gaba kiɗayensu su suna kusa da mala'iku ne, komi suna karɓa ne daga mala'iku. Akwai wanda la ya kuluna la sharibuna la yanamuna la wala. Akwai wanda kuma sun shiga amma imanin sun bai kai ba, in suka tafi a Allah suna koma su zama rauhanai gaba ɗaya. Sun ba sa yin komai, amma sauran jinnu da iska suna ci suna sha, suna ci suna sha. Domin idan mala'iku aljanu da suke gidan nan ana kiransu umarul buyuti. Duk gidan da ka sani akwai aljanu a cikin gidan, kowane gida ne. In ana kiransu umarul buyuti, To umarul buyuti wanda suke zama tare, in muminai ne ko kafirai ne. In muminai ne, yanayin zamansa a cikin gidan, duk lokacin da ka zo cin abinci ba ka yi bismillah ba, tare da kai suke ci. Amma an ka yi bismillah rahim, za su jinkirta. Muminai ɗin kuma na jinnu, su kuma duk abin da ka ci, naman da ka ci ka jefa da ƙashin shi kuma shi ne abincinsu, da shi suke rayuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku share bayan gidanku da ƙashi, saboda shi ne abincin muminanku na aljanu. Amma su kuma kafiran, su kuma shi ne abincinsu, najasa shi ne suke ci. To akwai bambanci cikinsu gaba ɗaya, saboda Allah ya kira ina mina salihuna wa mina duna zalika kuna dara ya kidada. To kaga rauhaniya dauranum hawalal ismi, su jinnu akan aiki ne, sirrin aiki, hasken aiki jinnu ne. Su kuma ismi su ne rauhanai, su suke riƙe da asma'u. Kaga Shehu Tijjani rauhaninsa Sham Harushu ne, shi ne rauhanin da yake riƙe duk wani wakilta shi da Shehu Tijjani kenan. Sham Harushu yana daga cikin rauhanai. Wala mala'ikatu, su kuma mala'iku, dauranuhum, daurinsu, hawala sifati, su kuma cikin sifa ne. Wa sirrin sifati, sirrin sifa, wa nurin sifati, hasken sifa. Wal auliya wa adamin, su kuma ‘yan adam, dauranuhum, daurinsu, haular zati. Abin da ya sa babu wanda ya zama wakilin Allah bayan ƙasa kenan sai mutum. Babu halifan Allah a cikin a jinnu, babu halifan Allah a cikin rauhaniyun, babu halifan Allah a cikin mala'iku, halifan Allah cikin, saboda shi ke ɗaukan zati. In ya ɗauki zati, ya ɗauki sifa, ya ɗauki ismu, ya ɗauki sarar fili, duk shi ya taba ko'ina. Saboda haka wannan shine sirrin ɗan adam, daurani haula zati wa sirrin zati wa nurin zati, bambancin kenan. Kad alim kullu nasin masharabahum, kowa ya san mashayansa. Al'adami awwal martabatin, shi a ɗan adam farkon martaban da yake da shi, ya tsalo alaihi fi kashfi, ana masa idlayi ne cikin kashafi. Daga zaran mutum ya fara hangen nesa, yana gane kana kallon can, kana kallon can, farkon kashafin da sirrin aljani ne, an buɗe ma ido ne. Kuma wanda take buɗe idon, wato ofis ofis ne. Sai da Balkisu ita ce shugaba wajen duk wanda da tamar kashafi. Balkisu ita ce shugaba. In aka kusanto ta da kai, to duk abin da ake buƙata ko in da aka kalla, da ka kalla ana aiki kaza, kuma sai manna maka ita. Eh, tana daga cikin ma'aikaciyanka. To bambancinta yadda mutane suke kasa gane Allah, jinnu ma in yi mannu da kai, Yana iya sanar da kai, yana mukashafa ka gane gaiba. Tafiyan shekara 100 za ka kalla, saboda idan ana buɗe maka ne kaɗan kaɗan ana ƙara maka har ka kai idrakin ka gama sanin abubuwa da shi ake. Kuma shugan Balkisu ne kowane abu aka, sai dai in baka sani ba kai da kiki ne shikenan kawai. Amma ka sani ka sani, ba ka sani ba ka sani ba. Allah ke kashf martaba summa ya taraka ila rabi'a. Daga nan shine da haka hawa ka shiga matakin rauhanai. In ka ga matakin rauhanai, daurinsu shine akai rauhani ɗaya da mala'ika da siffansu, daurin siffa ismi daga rauhani yana da harshe miliyan biliyan. Shine wanda aka yi magana cewa wani yana karanta Alkurani a minti kaza, aka je yana ta shirme, wanda rashin baki na ya samun ya magana saboda ga dala'ilu a birjik, amma da yake jahilai ne ba su sani ba. A cikin wannan Al'askar na Imamu Nawawi ya kawo akwai wanda yake son Alƙur'ani su takwas a kowane rana, akwai wanda yake ma bai na shafa'i wal wutri, akwai wanda yake a wutiri kawai ke son Alƙur'ani. Wannan kuma daga ciki sai na Usman bin Affan yana daga ciki, Abu Darda Omiru yana daga cikin tun zamanin manzo Allah. Kai ba wani koka kuma ba za ka iso Alƙur'ani ba, amma a cikin raka, amma huwa qanitun ana lalle sajinan wa raki'an wa sajin ya hazarun al-akhirah. Wannan aya ta sauka kan sai na Usman. An kawo su ga sunan to banda hauka kai daƙiƙi a ce baka san abu ba, amma kana yin karin malami, kana yin kari wanda ba muhallinsa ba ne. Ya kai to ya kai sharif, sarkin sharifan Kano, Sidi Fari sunan shi, na ziyarce shi, shehi ya san na je na ziyarce shi. Shi yana rubuta Alƙur'ani a minti 3, shi kuma ya da kai ba mai karanta minti 30 ba, rubuta Alƙur'ani a minti 3. Kuma ya rubuta wa Shehu Ɗahiru ya gani, ya bai zato ko ya ba shi ƙur'ani ko bai ba shi, amma ya rubuta a gaban Shehu Ɗahiru. Yana rubuta Dalail Khairati a minti 2. Shi kuma ya dace ba karantawa. Nawa ne mutane da suke saukan Alƙur'ani amin kafin kirmai sallah? Allahu akbar, Allahu akbar, kafin ka ce ashhadu an la ilaha illallah zuwa ƙarshe sun sauko min jannat nas. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Da gidanku babu shikenan a ɗauke wuta a gidanku, ko ba kati a gidanku, kowa mai gidansu ba wuta. Ba haka abin yake ba, Allah yake. Ko da yake tsokanar mu suke yi saboda su samu takniz, su samu kanzi. In sun tsokane mu haka ubansu yake. In sun ce in yana son Gumi lokacin da ya zo ta'aziyan Shoman Tijjani, sai ya ce in aka ce wani abu ya faru sai taɓa Shoman Tijjani saboda ya ji ruwan hujjoji.
Gumi da kansa wallahi lokacin da ya ji taziyan yake faɗa, ya ce shi yake in ya tsokane shi, to in ya ji to sai kamo kuma ya satan amsa. Haka suke. Allah ke. La haramna Allah mina, Allah karkaramta mana wannan sirrin gaba ki ɗaya. Wassalam. Shehu Tijjani ya ce na tsaya a wannan, sai mu tsaya a jaulanin ruhi. Za mu ga yadda ruhin ke tafiya, yake shiga ko'ina, sai a bayar da shi. Kowane ya gane yadda abubuwan suke. In Allah ya da na ga an tafi da shi zai ba mu yawa, amma za mu tsaya a hakan. Mun gwada ne mu ji yanayin karatun ko zai iya yiwa. Kaman Allah kuma ya da. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ƙara lafiya. Ya ƙara nisan kwana. Ya kare dukkan sharri. Sa a gama lafiya.
Allah ba mu nasara cikin dukkan lamarin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri min صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. أكرمكم الله. أكرمكم الله. أكرمكم الله.
Shafakallahu.
آمين.